Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kike faɗa haka Hajiya? Ki mun bayani yadda zan fahimta. Cikin rawar murya Momi ta labarta masa abin da ke faruwa. Ya kasa cewa komai sai kawai ya kashe wayar. Momi ko ita da Tani suka zuba sarauta Allah ido. Yadda suka ga Abdul yana tusa abincin nan a bakinsa da hannu bibbiyu tare da goge hannunsa a kayansa. A haka ya gama cin abincin ya miƙe a fusace, ya zo ya ɗauko gorar ruwan ya buɗe kamar yana faɗa. Ya ɗaga gorar ruwan sama yana zirara a bakinsa, rabi na zubewa a jikinsa. Yana gama sha ya wurgi da gorar. Sai ya koma inda ya ci abincin a ƙasa, ya saka rigarsa yana ta goge wajen. Yana gama ya ɗauki filet ɗin ya yi wurgi da shi, ji kake tara tsatsatsa. Ya fashe, da yake na tangaran ne. Momi da Tani suka yi waje a guje, a tunaninsu biyo su zai yi. Sai kuma suka ga ya baje akan kafet ɗin ya kwanta, sai jera gyatsa yake kamar wanda ya sha barasa. Momi kan hawaye wani na bin wani. Yanzu ta gama yadda an jefi Abdul ne da asiri. Dodauriyar Tani ita ma sai da ta yi kuka, duba da yadda ta san Abdul nagartaccen mutum ne, ga hankali. Amma a ce lokaci guda ya haukace. Abin da matuƙar mamaki. Ɓangaren Abba kuwa, miƙewa ya da sauri ya ɗauki kiɗin motarsa ya fito daga ofis ɗinsa. Ya shiga motarsa ya nufo gida cike da tashin hankali. Dan a hanya ya kira Bilal ya sanar masa, shi ma hankali tashe ya baro kamfani shi da Abbas suka nufo gida. Humaira. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba, ganin an ɗauki mako guda ba Bilal babu lamarinsa. Haka ya sa na sadaukar cewa ya gudu ne akan ba zai iya aure na ba, dan da ya ga yadda iyayena suka maishe ni mara galihu. Wataƙila hakan ne yasa ya ga gara ya rabu da ni. A kwana na 7 ɗin nan, takura da tsangwama da na samu daga wajen inna da baba ya yi matuƙar ƙaruwa. Wahala aiki da duka na shashi har sai da ya zama bana iya bacci saboda tsananin ciwo da jikina yake min. Yadda nake ganin safiya haka nake ganin dare, sai wajen asuba nake samun bacci. Kuma gari yana wayewa ina za ta taso ni a gaba da azabar aiki. Cewa take tunda aurar da ni za a yi, gwara ta more ni sosai kafin na bar gidan. Yanzu auren ma ta kwano 4 take yi maimakon ta kwano 2 da take yi a da. Sai na kai har ƙarfe 11 dare a waje ina suya kafin na koma gida. Cikin ƙanƙanin lokaci na lalace, na fige kamar kazar mayu. Umma ko baba ya mata ƙwaƙƙwaran kashedi akan idan ta shiga lamarina a bakin aurenta. Hakan yasa ta daina magana sai dai ta shiga ɗaki ta sha kukanta ita da Hafsa. Kaka kuwa ko ta yi magana ma a banza, dan ba jin maganar ta suke yi ba. Ne duk wannan halin da nake ciki, baya damuna kamar yadda baba ya dage sai na auri mai shayin layinmu. Dan da ya shela ba da sadaka ta a masallaci, mai shayin ya ce yana so. Haka ma wani alhaji ya ce yana so. Sai dai shi matansa 2. Baba kuma ya ce shi mai shayi zai ba a aure na domin suna mugun mutunci. Ya san idan ya zama sirikinsa, to shayi da biredi har da kwai kyauta zai riƙa ci da indomi. Hakan ya yi matuƙar mini ciwo saboda kowa ya san mai shayi ɗan iska ne. An sha kama shi yana lalata da yara 'yan talla. Amma baba ya dage akan shi zan aura, har ya saka rana bayan babbar sallah da sati 1, wanda a yanzu sallah bai wuce saura sati 2 ba. Kenan bikin nan da sati 3. Kuka kuwa ya aure ni, don ido na har wani shigewa ya ciki, ga tsabar rama da nai jiki duk ƙashi. Abinci kuwa na dole nake ci, saboda ita yunwa ba ta da hankali, ba ta san damuwa ba. Hafsa ce ke kwantar mana da hankali akan na dage da addu'a, Allah zai kawo min ɗauki. A salloli 5 kullum bana gaza wajen tsayawa yin addu'a. Matsala ta ni ba wasu addu'o'i na sani ba, saboda ba ilimin gare ni ba. Kwata-kwata daga amma zuwa nasu na iya Alƙur'ani. Shi ma ba zan iya kawo shi da ka ba, dole sai an ci ni gyara sosai. Kawai dai na san Allah yana amsa addu'o'i ne, ko da wani irin yare. Shi yasa na dage da roƙonsa akan ya bani mafita. Wajen 10 na dare na dawo daga tallar awara. Yana zaune a daduma na idar da sallah, baba ya kwala min kira. Jiki na rawa na fita na tsuguna ina cewa gani. Sai ce ki je waje, Tukur yana jiran ki ya zo zance. Sora kuma don ubanki ki masa abin da zai fushi da ke ya ce ya fasa. Wallahi in ga kin yi masa rashin kunya, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Na fashe da kuka na miƙe ina cewa wallahi ni ba na son sa. Kowa ya san Tukur ɗan iska ne, ni ba zan aure shi ba. Ba rufe baki ba ya kamo wani irin duka da hannu, na goce da sauri. To ke don ubanki shiryayya ce ke?
Wa ya sani ma ko a wajen auren maza na lalube ki ba mu sani ba. Wato wuyanki ya isa yanka ko? Ni kike gaya magana haka ko? To kin ci bashi. Ki je ki dawo, yau sai jikinki ya gaya miki. Sheɗaniyar yarinya ‘yar banza. Sai ya ƙara kawo mana duka, ni ko na fice a guje daga gidan ina kuka. Ko takalmi babu a ƙafata, haka na fita. Allah ya sa akwai hijabi a jikina da na idar da sallah. Har ga Allah zan jura komai, amma bana jin zan jura auren wanda bana so. Ji nake da na auri Tukur, gwara na mutu ko na bi duniya. Hakika su babu sun kawo ni gaba da nake jin ba zan jure ba. Domin ji nake ko na siyo fiya-fiya na sha na mutu, ko kuma na gudu na shiga duniya. Ko da na fita tsayawa ne na share hawayena kafin na isa wajen Tukur. Shi ko sai wani washe baki yake, takaici ya cika ni, yadda yake jifa na da wani irin kallo mai ƙoshe da zallar iskanci. Ya so magana yana faɗin, ‘yan mata, sannu da fitowa. To mu je daga ɗan duhu-duhun can mana mu zauna, nan ya yi haske da yawa. Na kalle shi sheƙeƙe, ga wani irin tsanarsa na ruruwa a zuciyata. Cikin zafin na ce masa, ɗan iskan banza, ɗan iskan wofi. Ko an ce maka kowa irin ka ne da zaka ce na je cikin duhu? Saboda ka samu damar lalube ni kamar yadda kake lalata yaran mutane. To bar ka ji, wallahi na fi ƙarfinka. Kuma ka saka a ranka ba zan aure ka ba, sai dai idan gawata za a kai gidanka. Ni kike faɗa haka Humaira? Ke da zan taimaka miki na aure ki? Ko kin manta sadakar ki babanki ya bani, zan rufa miki asiri. Baban za ka rufa asiri, shi da ya kai maka tallata, amma ni kan nafi ƙarfinka wallahi. In ko ka dage sai ka aure ni, za ka ga ruwan bala'i da tashin hankali da tun da uwarka ta haife ka baka taɓa ganinsa ba. Ya riƙe haɓa cike da tsantsar mamaki. Na san bai yi zaton jin haka daga gare ni ba, yadda kowa ya sani bani da hayaniya, balle a ga na yi faɗa da wani. Hasali ma kowa ya sani a tsorace nake rayuwata, duba da gashin kuma da ake min a gida. Na ja tsaki ina tsattar masa da yawu, na wuce cikin gida kamar guguwa. Ɗakin kaka na shige na rufe ƙofa, na ɓuya a nan, dan na san nan ne kaɗai zan tsira da kuncin baba. Minti 10 da dawowata, na ji baba yana ƙwala min kira. Ina ji na yi lamo na ƙi amsawa. Kaka ta kalle ni ta ce, shiga uwar ɗaki ki kwanta akan gado, zan ga wanda ya isa ya taɓa ki. Aure ne dai na ce ba za a miki auren dole ba. In sun takura miki kuma zan ci mutuncinsu. Haba, na gaji da wannan cin kashin da ake mini kullum. Dole zan nuna musu nima ina da iko da su da kuma ke. Baba ya iso ɗakin yana buga ƙofa. Faɗi yake, mama, Humaira ta shigo na? Eh, tana nan, na kuma ce ta kwanta. Kuma ka ɓace min daga ƙofar ɗakin nan tun kafin in saɓa maka. Marasa kirki da imani kawai. Amma mama kin ga irin wulaƙancin da ta yi wa Tukur kuwa? Zagin sa fatai. Ko me ta yi masa kai ka ja? Tunda ta ce ba ta so a rabu da ita mana. Ko kai an maka auren dole ne? In ba mugunta ba, ka wanke Hafsa ka bashi mana. Daga yanzu mata da nan da kwana. Babu ɗan iskan da ya isa ya mata auren dole. Kuma ka tashi min a bakin ƙofa tun kafin in sauke tarin ɓacin raina a kanka. Baba bai iya furta komai ba ya wuce ɗakinsa simsim. Bai taɓa zaton mama za ta iya tanka maganar ba, domin tuni ya sa malam na lungu ya rufe bakinta, don ya san ita ce kaɗai za ta kawo masa cikas. Shikenan malam bai yi aiki mai kyau ba a kanta. Duk da ya sha mishi aiki akan yadda ba za ta hana ya Humaira wata izaya ba, kuma aikin ya yi, amma nan karan da alama aikin bai yi ba. Ina Hajji ce ta fito daga ɗakinta, ta wuce ɗakin Umma ta kira baba. Ya leƙo, ta ce su je ƙofar gida su yi magana. Dan ta kula kaka za ta hana musu ruwa gudu. Suna fita ta ce, ka san Allah, sai ka koma wajen malamin na ya sake sabon aiki. Don wallahi mama ba za ta bari a yi auren nan cikin daɗin rai ba. Ni kaga ai bata cika yi min musu ba akan abin da na yanke ko na ce mata. Tun kafin na da gidan na sa aka yi min aiki akan ta, akan duk abin da nake so shine zaɓin da za ta bi. Kaga ai duk zafin nan nata, na zama ni ce uwar. Ka san da ban yi hakan ba, to wallahi zama na ma a gidan nan da ne ba za ta yadda ba. Haka ne, ai ina ganin da sassafe zan koma wajen malam ya sake sabon aiki. Yadda nake jin tsanar yarinyar nan Musa, ba na son ta yi rayuwa cikin farin ciki kwata-kwata. Bisa babban dalilin da kai ka sani, ni ma na sani. Allah dai ya kyauta, amma ni ban mata tsana da kike tsammani ba. Kawai ina ganin idan ta auri Tukur, ni ma zan lashe arziki. Ke yau a ce mai kuɗi Humaira ta aura, wallahi zan maye ƙiyayyata da soyayya. Domin kuwa ni dama abin da nake so kenan. Inna Hajja ta ja tsaki, ranta a ɓace. Ta ce insha Allahu ba ita ba auren mai arziki. A yadda ta taso a haka za ta ƙare. Ba na fatan a ce ta fi ‘ya'yana jin daɗi wallahi. Kanki ake ji kuma, ni na shiga ciki sai da safe. Baba ya faɗa yana shigewa gida. Inna ta yi kwafa, ta bi bayansa ta shige ɗaki cike da ayyana mugun nufi akan Humaira.
Ni dai kamar yau na kwanta cikin nutsuwar zuciya, don tabbas yadda kaka ta faɗa baba ya faranta mini rai. Na tabbatar ba zan auri Tukur ba. Duk da na so na yi bacci, amma na rasa farin ciki ne ko akasinsa ya hana ni baccin. Kamar da yadda kwanakin nan bana samun rantsawa, sai gab da asuba na samu bacci. Da safe na fito ina shara, baba ya fito daga ɗakin Umma da shirin fita kasuwa, na tsuguna na gaishe shi, amma sai ya ki amsawa, ya danno mini wani mugun kallo. Na sinne kai ina wasa da tsintsiyar hannuna. A haka ya fice bai tanka mini ba. Na ji matuƙar daɗi domin na san gargaɗin da aka yi masa shi ne yake aiki har ya sa bai bige ni ba. Abin mamaki, yau hatta inna bata kula ni ba. Iyaka dai na yi duk ayyukan da take sa ni, yau ba hantara balle zagi ko duka. Da na gama tatar awara, na ɗaura a wuta, na shiga ɗakin Umma muka zauna, muka yi ta hira da ita da Hafsa. Nan nake ba su labarin abin da kaka ta ce. Na ɗora da cewa wallahi na ji daɗi sosai, shi yasa yau gaba ɗaya ba su kula ni ba. Ba hantara balle zagi. Umma ta yi murmushin yaƙi tana cewa Allah ya sa kar su sake bullo da wani sharrin. Don wallahi gara ma babanku akan Hajo. San ba ta ƙaunaki. Ki dai ci gaba da addu'a. Allah ya ɗora ki a kansu. Ni ma ina taya ki. Na jinjina maganar Umma don tabbas maganar ta gaskiya ce. Nan muka sha hira, daga bisani Hafsa ta fito ta ɗaura girkin rana, ni kuma na fito duba wutar awara. Baba yana fita wajen malam ya je, ya koro masa duk damuwarsa. Malam na lungu ya dariya, kana ya ce mahaifiyarku tana da taurin kai wallahi. Ka san matar akwai ibada, shi yasa maganin bai cinta. Amma ka kwantar da hankalinka, yanzu ba sai an jima ba zan yi sabon aiki a kanta. Baba ya godiya cike da jin daɗi, ya ajiye masa 4,000 da ya karɓa a wajen Tukur jiya a matsayin toshiyar baki, a lallaɓa Humaira ta aure shi. Suka yi sallama da malam ya wuce kasuwa. Malam ya yi murmushi ya ce an samu na cefa ne, amma babu wani aiki da zai wahal da kansa ya yi. Don wallahi kaka tana da makarai, bai tunanin abin da zai yi zai kama ta. Abdul. Ko da Abba da Bilal suka ƙaraso gida, tafiya suka yi da Abdul asibitin mahaukata wanda ke Barnawa. Suna isa babu ɓata lokaci aka kai shi wani ɗakin gwaji, da yake Abba ya nuna musu kuɗi ya ce su yi duk abin da ya dace za a biya. Nan da nan likitoci suka fara aikinsu, wanda suka ɗauki awa guda da mintuna suka dudduba ƙwaƙwalwar Abdul. Abin mamaki, ba su ga komai da yake damunsa ba. Da haka suka fito da shi, suka nufi ofis ɗin ɗaya daga cikin likitocin. Sa'aba na biye da su. Abbas da Bilal suna riƙe da Abdul. Suna shiga cikin likitan da yake zaune ya kalli Abba da kyau. Ya ce Alhaji mun yi iyaka bincikenmu, amma bai da wata matsala a ƙwaƙwalwarsa. Sai dai ƙila ko yana cikin damuwa sosai, wanda ya sa shi kamuwa da ciwon depression, wanda har yake tunanin sauya ƙwaƙwalwarsa. Don haka za mu ɗora shi akan maganin cutar damuwa. Insha Allahu za a samu sauƙin lamarin. Na gode likita, Allah ya saka da alkhairi. Cewar Abba. Likita ya rubuta masa magani ya ce su saya a famasi ɗin asibitin. Daga nan Abba ya masa kyautar 100,000, suka fito suka saya masa maganin, sannan suka biya duk kuɗin da aka caje su, kana suka dawo gida. Bilal da Abbas su ne suka kai Abdul ɗakinsa, da har ya fara bacci a mota a hanyarsa ta dawowa gida. Daga nan suka fito suka nufi wajen aiki. Momi ta samu Abba a ɗakinsa yana zaune ya dafe kansa da hannu biyu. Ta zauna a gefensa ta shiga tambayarsa abin da ya faru a asibitin. Abba ya mata bayanin duk abin da ya faru, kana ya ɗora da cewa mu jarraba maganin nasa mu gani. In ya samu sauƙi sai mu ci gaba da karɓar nasa. Ni ko Alhaji na fi zargin asiri ne aka yi wa Abdul. Dama ba lalle su ga abin da ke damunsa ba, tunda sharrin asiri ya fi gaban misali. Me zai hana mu nema masa na Islamic mu gani? Don gaskiya hankalina ya fi kwanciya da shi. To Hajiya ban ƙi ta taki ba. Zan yi ƙoƙari na je wajen wani malami da nake neman taimako a wajensa na kasuwanci na. Zan yi masa bayani sai mu ga taimakon da zai ba mu. Madalla, hakan ma yayi. Allah ya bashi lafiya. Abba ya amsa da amin. Sai ta miƙe ta fito ta nufi kicin don ta ɗebo Abba abincin rana. Bilal ko sai bayan sallah magariba ya dawo gida saboda sun yi wani ɗan ƙaramin mitin da yamma tare da ma'aikatansu. Wanda ya ɗauke sa suka wuce lokacin tashi a aiki. Yana shiga gida ya wanka ya sauya kaya ƙananu. Yau bai yi sha'awar sa koɗaɗɗen kaya ba, sai ya sa asalin nasa. Ya fito falo riƙe da mukulli a hannunsa. Don gaskiya yau ya yi alƙawarin sai ya ga Humaira. Momi ta tare shi da tambayar ina zai je lokacin da ta fito daga ɗakin Abba. Ya juyo yana faɗin zan je ganin Humaira ne. Kusan kwana 7 kenan ban sa ta ido ba saboda jinyar Abdul. To a da lafiya, ka gaida ita. Godiya nake momina. Ya wuce yana ɗan murmushi. Ya isa wajen motarsa ya shiga, kana ya kama hanya.
Yana isa inda yake ajiye mota ya fakin tare da ɗaura kansa akan stiyarin motar, yana jin babu daɗi a ransa, duk a dalilin rashin lafiya Abdul. Tare suka taso, komai nasu iri ɗaya Abba yake musu. Wani lokacin ma Abban har yakan siya Abdul abu, nashi ya fi yawa, a cewarsa shine babba. Duk da akwai ‘yar tsama a tsakaninsu, amma yana son ɗan uwansa, baya son abin da zai taɓa rayuwarsa. Burinsa yanzu bai wuce ga ya samu lafiya ba. Zai tashi sosai akan nema masa magani, ko da dukiyarsa za ta ƙare akan haka. Ya ja fasali, ya ɗago yana mai share hawayen da suka gangaro masa a fuska. Ya ɗauki ‘yar ƙaramar wayarsa, wadda ya siya saboda kar Humaira ta gan shi da babbar waya. Ya fito daga mota ya rufe. Sai ya taka zuwa gidan su Humaira, dan san bai yi tunanin har lokacin tana wajen suya ba, saboda an idar da sallar isha tuntuni. Cikin ikon Allah yana isa ƙofar gidan, ya ga Hafsa tana taɗi a ƙofar gida. Tana ganin sa ta ce wa saurayin nata tana zuwa, za ta yi magana da saurayin Humaira. Ya ce ba damuwa, da haka ta ƙarasa wajen Bilal. Suka gaisa, kafin ya ce, "Babba anti, ina mutuniyar? Dan Allah shiga ki kira min ita." Ai kai mai laifi ne a wajen mu Bilal. Haba mana, sai ka shafe sati guda baka leƙo ba? Duka sa muna ta tunanin ko ka gudu ne? To ba nan ba, ko ka san a yanzu haka baba ya ba da sadakar Humaira ga wani mai shayi saboda laifin da ta yi kwanaki? What? Me kike nufi da an ba da sadakata? Sai ka ce dabino ko kuma kuli-kuli? Wallahi kuwa halin da ake ciki kenan, lamura sun ta'azzara sosai. Nan ta bashi labarin duk abin da ke faruwa a taƙaice. Bilal ya fesar da iska mai ɗumi, ransa ya matuƙar ɓaci, wanda sai da ya nuna akan fuskarsa. Ta ya za su mai da Humaira sai ka ce wata dabba mara galihu? Ai wannan zalunci ne. Kuma wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba na zuba ido. Ko da mahaifinku zai ga rashin kirki na, sai na ɗauki mataki. Haba, sai ka ce a garin jahilai? Yanzu alfarma ɗaya zaki mini. Dan Allah ina son magana da kakarku. Ki shiga ki faɗa mata, in ta amince sai na shiga ciki. Hafsa ta sauke ajiyar zuciya. Dan gaskiya ita ma burinta ta ga Humaira ta fita daga wannan halin. Dan haka ta ce masa to, sannan ta shiga gida, ta samu kaka a ɗaki ta sanar da ita buƙatar Bilal. Cikin farin ciki kaka ta ce ta shigo da shi. Dan dama hanyar da za ta kawar da zancen bawa Humaira ga mai shayi take. Hafsa ta dawo ta yi wa Bilal iso har cikin ɗakin kaka. Ta shimfiɗa masa da duma ya zauna, kana ta fita zuwa wajen saurayinta wanda ake shirin yi musu baiko. Dama sabis zai tafi, shi yasa aka jinkirta magana. Ƙanin mijin Inna Amina ne da yake zaune a gidansu. Shi ya ga Hafsa ya ce yana so, wanda suka fara soyayya. Gama makarantar da ya ne ya tafi sabis, shi ne aka tsaye da magana sai ya dawo sannan za a sa bikinsu. Shi yasa Hafsa ba ta kula kowa. Jiya ne Yusuf ɗin ya dawo daga bautar ƙasa, don ya gama gaba ɗaya. Shi yasa ya zo yau domin ya yayyafa soyayyarsa ruwa. Kaka ta dunguro sandarta ta fito daga uwar ɗaka ta zauna a kujera. Bilal ya mata sannu da fitowa, kana ya gaishe ta cikin girmamawa. Ta amsa fuska a sake, ta ɗora da faɗin, "Kai ne Bilal, mai neman auren Humaira ko?" "Eh, haka, ni ne. Kwana biyu ban samu zuwa ba saboda yayana bai da lafiya, na yi jinyarsa a asibiti. To shine yau na zo, kuma na samu labarin wai an ba da sadakar Humaira. Shi yasa na buƙaci na ganki ko za ki taimaka mana ki sa baki a fasa wannan auren. Ni a bani dama dan a shirye nake na aure ta." "To alhamdulillah, dama ni ba san auren nake ba. Kuma tunda yanzu ka zo to magana ta ƙare. Na baka nan da kwana 2 ka turo iyayenka ai magana. Dan burina Humaira ta samu nutsuwa a gidan mijin da za ta aura. Kuma yadda na ganka kana da kamala." "Na gode kaka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baki aljanna maɗaukakiya. Insha Allahu goben nan ma ba sai an kwana 2 ba, zan turo iyayena. Dan ba zan yi wasa da wannan damar ba." Kaka ta ji daɗi sosai, ta sa masa albarka, kana ya miƙe ya ajiye mata guda 1,000, ya ce ta ci goro. Ta yi masa godiya, ya fito zuciyarsa fes, dan ya san bai da matsala a gida, za su amince da wannan auren gaggawan da ya taso. Kaka kuwa farin ciki sosai tai, dan ta san tabbas Humaira ta yi dace da miji mai santa, kuma da alamun nagari ne. Gara a yi mata auren ta huta da wannan bakar izayar da take ciki. To, wannan fa shi ne ana dara ga dare ya yi. Ga shi dai Humaira ta samu miji. Shin da gaske santa yake? A'a, da wata manufa? Allah masani. Amma babban ƙalubalen shi ne, mai Bilal yake nema ya koya Humaira ne? Shi dai yana shaye-shaye, kuma ya fara haɗa ta da wasu ƙwayoyi waɗanda za su sa ta bacci. Anya wannan auren ba haɗin gambiza ba ne? Anya baya ba za ta haihu ba?
Anya ba za a bar baya da ƙura ba? To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.